Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji yayin da ake cece kuce kan batun sayar da jiragen sama guda uku na fadar shugaban kasa a Najeriya, gwamnati ta yi karin haske kan dalilin sayar da jiragen. Zalika za ku ji Sheikh Adamu ya ba Abba Kabir Yusuf da Muhammad Sanusi na biyu da Aminu Ado Bayero shawara kan rigimar masarauta. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Yayin da ake cece kuce kan batun sayar da jiragen sama uku na fadar shugaban kasa a Najeriya, gwamnati ta yi karin haske kan dalilin sayar da jiragen. Gwamnatin ta ce za ta sayar da jiragen ne ba don wani abu ba sai don su jiragen suna da matsaloli da ake yawan kashe kuɗi wajen gyaran su. Mataimaki na musamman ga shugaban ƙasar Najeriya kan harkokin watsa labarai, Abdulaziz Abdulaziz, ya shaida wa BBC cewa a lokacin da gwamnatin shugaba Tinubu ta hau mulki, sun tarar da manyan jirage a fadar shugaban kasa guda shida da kuma kanana masu saukar angulu guda huɗu. Ya ce a cikin waɗannan jirage akwai babba guda ɗaya wadda shugaban kasa ke hawa da kuma wasu biyar, kuma a cikinsu waɗannan jirage yawancinsu ba su da isasshen lafiya, musamman ganin cewa an yi shekara da shekaru ana amfani da yawancinsu, ko kuma matsaloli na inji, abin da ke kawo ana yawan kashe kuɗi wajen gyaran su. Waɗannan dalilan ne suka sa shugaban kasa ya amince akan cewa da a yi ta kashe kuɗi wajen gyaran gara a sayar da su. Taimakin na musamman ga shugaban kasa kan harkokin watsa labarai, guda uku za a sayar a cikin gidajen, ciki har da wadda shugaban kasa ke hawa. Ya ce idan an sayar da jiragen nan uku, ciko za a yi a sayo wani mai lafiya wadda ba zai dinga bayar da matsala ba. To sai dai kuma hakan na zuwa ne yayin da wani kwamitin majalisar wakilan Najeriya kan sha'anin tsaro ya bayar da wannan shawara na siyo wa shugaban kasa wasu jiragen sama biyu nasa da mataimakinsa. Yayin da ake dambaruwa kan masarautar jihar Kano, fitaccen malamin addinin Musulunci a Gombe, Sheikh Adamu Dokaro ya magantu. Sheikh Adamu ya buƙaci masu neman sarauta da gwamnan jihar da sauran talakawan gari da su ringa yi abu domin Allah idan ana neman taimakonsa. Shehin malamin ya bayyana hakan ne a cikin wani faifan bidiyo da ya wallafa a shafinsa na Facebook kan rigimar. Ya shawarci Gwamna Abba Kabir Yusuf da kada ya saka siyasa ko niyyar muzanta wani ko zugin wani domin aiwatar da abin da bai dace ba. Har ila yau, shehin malamin ya buƙaci Sanusi na biyu da ya tabbatar da abin da yake yi domin Allah ne, ba wai kawai domin ramuwar gayya kan abin da ya faru da shi a baya ba. Daga bisani malamin ya ce idan Aminu Ado dagewa da yake yi ba don Allah ba ne sai domin zuciyarsa, to ba zai ga da kyau ba shi ma. Malamin ya shawarce su baki ɗaya da su tabbatar domin Allah suke yi wannan dambarwa, idan kuma ba haka ba to Allah zai tarwasa su gaba ɗaya. Ya yi addu'a Allah Ubangiji ya kawo saukin lamarin ba tare da zubar da jini ba, inda ya ce zunubi na kan waɗanda suka jawo rikicin.
Sun mu yi shi ne kawai a ji tsoron Allah. Da gwamnan Kano, da tsohon sarkin Kano, da Kanon da sarkin da ake son yanzu ya hau, da tsohon sarkin Kano, da talakawan Kano, da malaman Kano, da dukkan wasu wanda suke ƙaunar Kano, sai in sun yi abin da za su yi don Allah kaɗai, Allah zai sa taimakon su a kai. Wa ma kana lillahi fa huwa yattasil, wa ma kana li ghairi llahi fa huwa munfasil. Duk abin da za a yi in ba Allah aka sa tsoro a ciki ba, wallahi ba zai kawo daidaito ba. Kai gwamna, ka ji tsoron Allah, kada ka sa siyasa, kada ka sa ƙiyayyar wani, kada ka bi zigar wani, kada ka yadda wani ya ziga ka, ka kawo hargitsin da ba shi kenan ba. Yanzu in Allah ya tambaye ka a lahira abun da ka yi, in kana da hujja a kansa ka huta. Idan ba ka da hujja a kansa a wajen Allah, haka kawai kake yin sa don siyasar ka, don son zuciyarka. Na rantse da Allah ba za ka ci nasara ba. Iyakar gaskiya zan gaya maka, duk abin da za ka yi sai in ka yi shi don Allah kuma zai sadu da Allah, sannan Allah zai ɗorar da shi kuma al'umma za su ji daɗinsa. Amma in ba don Allah kake yi ba, wallahi tallahi ba inda za ka je. Masu son zuciya da yawa Allah ya kada su. Shawara ta gare ka shine ka mayar da aikin da kake yi ya zama don Allah kuma don girman Allah, kuma don Allah kake yi.
Ba kana yi ne don ka cutar da wani ko don ka yi ramuwar gayya akan wani ko don ka ɓata ma wani ka daɗaɗa ma wani ba. A'a, kawai ka hangi Allah kuma Allahn ne ya ce ka yi wannan. A wannan ne aikinka zai zama da cin nasara. Duk wani shirme da ka sani za ka yi kai gwamna, in ba wannan ka ɗauka ba, wallahi hanyarka ba za ta ɓulle ba. Wannan ita ce gaskiyar magana. Ka yi haƙuri da maganar da zan faɗa, ba ta da daɗi. Kai tsohon sarkin Kano, na rantse da Allah idan kawai burinka shine wannan, ba Allah kai ma za ka bi ba, ba kuma Allah kake son al'ummar Kano, ba wai Allah kake kallo ba, tunaninka shine kawai bari ka rama gayyar da aka yi maka kai ma a baya. To wallahi ba za ka ci nasara ba. Wallahi ba za ka ci nasara ba. Ina gaya maka. Saboda haka sai in ka bi Allah, sai in abun da kake dan Allah ne, sai in ka san cewa wannan harkar ta Allah ce, ta Allah ce kake yi. Da gaske ne hakan ne, Allah ne a ranka kuma Allahn kake so ba ramuwar gayya ba. To a wannan gurin ne Allah zai baka cin nasara. Kai tsohon sarkin Kano wanda aka cire a yanzu ko ake son a cire ko ma yaya ne, idan ɗafewa da kake akan wannan kujerar kai ma ba Allah ne a zuciyarka ba, wani abu kake son ka cimma na ramuwar gayya ko wulaƙanta wani, dukkan ku Allah zai ture ku kuma ba za ku ci nasara ba. Saboda haka kai gwamna da tsohon sarkin Kano wanda aka cire kuma ake son ya dawo da wanda yanzu ake son a cire, ina gaya muku idan ba Allah kuka bi ba, za ku haddasa fitinar da in Allah ya zo tambaye ku a lahira ba mai taimakon ku.
To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.